Dukkaninmu mu daga hannu mu roki Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya gyara mana. Fir'auna ya tsula tsiya, ya rashin mutunci. A ranar Fir'auna zai yanka mutum 2000, Annabi Musa zanga zanga ya mishi. Fir'auna ya mulki iya mulki, amma da Allah Subhanahu Wata'ala ya sai ya halakar da shi rana ɗaya. Allah Subhanahu Wata'ala ya halakar da shi. Da haka shi mulkin zalunci baya dorewa. Kuma mu mun tabbatar da cewa shi mai girma Bola Ahmed Tinubu wallahi mutum ne nagar, kuma mai iya bakin ƙoƙarin ya ga cewa 'yan Najeriya sun samu kwanciyar hankali. Ya zo ya samu ƙasa a lokacin da wancan tsohon shugaban ƙasa ya yi dimi da ita. Yanzu an zo an fara saitawa, an cire tallafin man fetur, shine wani abu. Ka faɗa min a Afirka inda ake sayan mai ƙasar ₦500.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenure ɗaya zai in ma ya wuce.
To ai abin da ya kana abu ne wanda ba zan iya kwanciya in bacci ba, saboda Najeriya tana ƙoƙarin, more especially a wannan lokacin da al'umma suke fama da talauci da kuncin rayuwa sakamakon mulki na shekara 16 da PDP ta yi, ta kaga mutane talauci, ta sai da kamfanonin mu, ta duk abin da ta yi. Ba da ya zo shekara 8 ana sa rai zai zo ya gyara, bai zo ya gyara ba. Allah ya kawo wannan bawan Allah da ka zo shi na iya bakin ƙoƙarin ya ga cewa al'ummar ƙasa sun samu sauƙi. Shi yasa kullum muke faɗin cewa wallahi yaban gwani ya zama dole. Kuma ko Allah Subhanahu Wata'ala idan ya baka abu, gode mashi kake. Kai ne baka da lafiya, rashin lafiya shi da take damun ka. Ka je ka samu likita ya maka maganin ɗaya. Idan baka ce mai you are okay, ka warke ba, ta kake expecting zai gyara maka wannan guda biyar din? Amma na yi mamaki, musamman irin wannan lokacin da waɗannan makiya Allah, makiya Najeriya, wanda a kullum suna ta agitating sai an zo an raba ƙasa, suna kallon Najeriya a gidan zu suke kallon ta, suna ta ƙoƙarin su ga cin zuwa sun ja yankunan su, sun zo sun gyara yankunan su, sun raba Najeriya gida abin da suka so su raba ta. Suna da wanda suke bankroll ɗinsu a ƙasa tsawon waje da cikin gida. Yanzu sun ga abin da suka yi na 'yan SARS bai ba, sun ɗan takararsa ya fito ya nemi shugaban ƙasa bai samu ba, ya bi kowane coci coci, sako da lungu, mutanen sun zo sun zaɓe shi, Allah ya ba da nasara ba. Ya je kotun farko, ya ta biya, ta uku, Allah sai bai bashi nasara ba. Shine suka yi suka nan kurar fata akuya suka kawo in the name of protest. Da haka ni Aminu Abdullahi, chairman National Solidarity March for Bola Ahmed Tinubu, ba za mu bar wannan zanga-zanga ta tasiri ba, kuma zanga-zanga ce wacce Allah ya tsine mata albarka.
To wanda naku na tayar da jijiyar wuya, alhali kuma ana ganin cewa talaka ne yake so ya nema wa kansa mafita.
Wani talaka yake nema yan wuta? Talaka ne ake so a ƙara kashewa. Ta ya talakan da bai san inda zai je ba, bai san ina zai da ba? Kokari ake a ga an saita Najeriya. Ka duba dai gani da ka zo mai girma Bola Ahmed Tinubu, abin da aka yi shekara kusan 20 ana zaluntar local government, yayi ƙoƙari wannan autonomous power din da autonomous allocation da za a ba local government wanda gwamnati suka sace, ya da shi. Ya yi ƙoƙarin abinci da ake tsadar rayuwa, ana ta magana cewa abinci tsada, an rufe boda, ya ba wa kwastan umarnin cewa su buɗe bodan nan for kwana 150 domin duk ɗan kasuwa ya je shipping ya kashin shinkafa ba tare da ya biya ko ₦5 ba. Duk da haka fa bai yadda ba fa, sai da ya ƙirƙiri Ministry of Livestock domin a samu ƙwararru, competent mutane za su tsaya su ga ya za a gyara ɓangaren harkar noman abinci, ya za a gyara abincin cikin gida. Aka ɗauko Professor Attahiru Jega aka ɗora shi a wannan abin. Kai wallahi barin gaya maka, malamai suka ce man la yashkurun nasi la yashkurullah. Duk wanda bai gode wa ɗan adam ba, wallahi ba zai gode wa Allah ba. Wallahi Bola Ahmed Tinubu administrative din shi is far better than duk wani administrative. Shi former gwamna na Lagos, duk wata jiha da ake ta Najeriya wanda Afirka ma take neman ci gaba, Lagos take kallo. He was a senator, an harkar majalisa sai ya riga ya sani. Vice president din shi Kashim Shettima sai da ya gwamna so biya Maiduguri. Ka duba yadda Maiduguri take tarabu faɗan Boko Haram, haka bai sa ya fasa aiki ba, ya zo ya sanata. National Security Advisor din shi former ɗan sanda ne kuma shugaban EFCC ne da ya yi aiki EFCC, yana da track record da proven fact cewa ba a taɓa samun shi harkar cin hanci da rashawa ba. So to gwamnati wanda ta tara competent and responsible mutane wanda suke ƙoƙarin su kasa gyara ƙasar. Ko a wani ɓangaren kuma sai a samu mutane su zo suna sabotaging ɗinsu.
To amma ana ganin cewar daga hawansa 'yan kwanaki kaɗan komai suka soya hawa, suke ganin cewar dama an koma gidan jiya, ma'ana salon mulki irin na tsohuwar gwamnati abubuwan
Salon mulki na tsohuwar bara a wurin ɗin contract babu audit, a ciwo bashi babu aiki a ƙasa. Sun zo sun bata komai, sun yi alƙawarin a shekara 6 za su gyara refinery guda ɗaya, sun kasa gyara ko ɗaya. Kai duk ɗan Najeriya da yake deceiving ɗin kanshi cewa Najeriya is a oil producing country, wannan ƙarya ce. Man nan fa za a tato da shi, a fita da shi, a je a biya kuɗin refining ɗin shi, a dare shi, sannan a siya mana. Sai fa mun siyo man ba har ka ci bashi, ka ci bashi, ka ci bashi, zero project. Kai fa in ba Tinubun ne ya samu Najeriya ba, ina mai tabbatar maka idan waɗannan ƴan koyon ne sai sun kalli ƙasar su rusa mata kuka. Sai Najeriya ta zama masa kamar jaririn da ka haifa ne ka bashi mata huɗu ka ce wannan matarsa ne. Mutum ne wanda ya san ƙasar. Kullum muna faɗin cewa the mantra of His Excellency Alhaji Bola Ahmed Tinubu is a renew hope. Duk abin da aka ce renew hope, gyara za a yi ko karyewa kai idan aka ce za a dora ka sai ka sha wahala. Abin da muke kira shine ga mutane, duk duniya ba mu da wanda Allah Subhanahu wataala ya ce mu sai malaman mu, wanda Allah yake kiransu inna ma yakhsha Allah min ibadil ulama. Malaman da suke zama ɗakin Allah, su zauna a masallaci, wa annal masajid lillahi, su faɗa muku Allah, su faɗa muku manzon Allah. Kuma yau a ce wai waɗannan da suka je suka yi campaign.
Sun je sun nanaɗo kura da fata akuya, suna samu muna zagin malamanmu, muna cin mutuncin iyayenmu, sannan za su zo su haɗa mana wuta. Me yasa ba za su je su kamci rally a garin su ba? Kowa in ya tashi zai wannan rally, ya je against state governor. Bola Ahmed Tinubu daga zuwan shi zuwa yanzu nawa ba wannan gwamnonin? Duk abin da ake nema ba su. Tun da ta janye tallafin man fetur, ya ɗauki kuɗaɗe ya ba su, ya ƙara musu federal government allocation, ya ƙara, ya ƙara, ya ƙara, ya raba masa abinci, ya raba musu taki. Why is it that ba mu blaming din state governors din ba? We are always blaming Mr. President. President cannot be everywhere for all of us. Ba zai yi a ce shugaban kasa ko ina yana nan ba. Shi yasa aka yi division of government: akwai shugaban kasa, akwai gwamnoni, akwai camomi. Shi da yake yawan understanding din politics din very well, shi yasa ya fara tabbatar da cewa lokacin gwamnati ta samu abin da ya kamata ta samu. Da haka wannan zanga-zanga ƙarya ce. Mun san wanda suka tsinko abin nan. Mu fara mu sun zauna, muka faɗa musu ba daidai ba ne ba. A lokacin da ake kashe gwamma a Zamfara, a Katsina, Sokoto, a Kaduna, a Birnin Gwari, a Niger, wani irin gudunmawa kuka ba arewa?
Ta wannan zanga-zanga ta lumana ce ba?
Ba ta lumana bace wannan, ba zanga-zanga bace ba, violence za su zo su yi. Ai mun ga da suka yi EndSARS, ai mun ga da suka yi EndSARS, suka zo suka kona kamfanin, aka zalunce yan arewacin Najeriya to the extent mutum zai zuba shanu daga Lagos ko daga Zamfara, za a kai mai Lagos, za su tara shanun su kona, su kona wanda tura shanun. Kayan miya muke kaiwa kudu, za su tara kayan miya su kona. Shaguna da kamfanin mu da yake harka Agege da suke harkar leguna suka kokona. Waɗannan ba kwane mun san su ba. Me yasa ba za su je South East din ba, garuruwan su je su zanga zangan ba? Kai da kake Bahaushe baka saka je a nan bar ko Enugu ko Imo sai ko Port Harcourt ka gina a GRA ba. Amma mu mun yi welcoming din su, mun ba su masana'antu, mun ba su gurin kwana. Still duk da haka, saboda su sun raina malaman mu, sun raina shugabannin mu, za su je su nan ɗo mana wannan kurar fata akwai, su zo sai mu zanga zanga. Mutanen sun yi shiru saboda mutanen su gaba ɗaya suna cikin delusional condition, suna cikin kunci da lokutan masifa ta rayuwa. Shine sun rasa inda, saboda sun kisa da Najeriya. Wanda suke wannan abin mun san su, sune suke EndSARS, sune suke EndSARS, sune suke duk kirkira violence, sune suke Biafra, sune suke Esan. Yanzu sun rasa inda za su yi, kuɗin ta kite masa daɗi, shine suka ce bari su zo su haɗo arewacin Najeriya su zuga kan malaman mu, saboda suna ganin malamai su ne suka tsaya suka ce mu zaɓi shugabanni na gari, suka ce mu zaɓi mai girma Bola Ahmed Tinubu, suka ba mu shawari domin mu zaɓi wanda ya kamata mu zaɓa. Kuma sun tabbatar da cewa addini na tasiri a arewacin Najeriya. Ba kuma komai sa addini tasiri a arewacin Najeriya ba, saboda mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya tashi ya bar musulunci a hannun sahabbai, sahabbai sun bari a hannun tabi'ai, tabi'i sun bari a hannun tabi'i tabi'ina, an bari a mazhaban malaman mazhaba. Shi sa aka ce al ulama warasul anbiya'i. To tunda su sun raina pastors su, sun raina shugabannin su, mu ma za su zo su samu raina malaman mu. To ƙarya ne wannan, ba zai ba.
Amma a iya cewa wannan batu naka kamar kuna ƙoƙari ku sauya wa talaka alƙibla ne, shi yasa kuke ƙoƙarin ku mai da abun wani abu ne da ya koma na ɓangaranci.
Ai wannan ya fi bangaranci. Ƙoƙari suke zo su raba ƙasar. Dama suna ta neman a raba ƙasar, raba ƙasar ba ta yi ba. Bari in gaya maka, Allah yake faɗa mana: a hasiban nasa an yatraku an yaqulu amana wa hum la yaftanun. Shin kun yi imani da Allah, Allah ba zai jarabce ku ba? Wani Allah ya jarabce da ilimi, wani da jahilci, wani da talauci, wani da azalaman shugabanni. To idan wannan abin da 'yan Najeriya yake damun 'yan Najeriya mun gaji da shi, to me aka ce? Ilaihi rizil amr. Dukkaninmu mu daga hannu mu roki Ubangiji subhanahu wata'ala ya gyara mana. Fir'auna ya tsula tsiyaye rashin mutunci, a ranar Fir'auna zai yanka mutum 2000, Annabi Musa zanga zanga ya mishi. Fir'auna ya mulki iya mulki, amma da Allah subhanahu wata'ala ya so ya halakar da shi, rana ɗaya Allah subhanahu wata'ala ya halakar da shi. Da haka shi mulkin zalunci baya dorewa. Kuma mu mun tabbatar da cewa shi mai girma Bola Ahmed Tinubu wallahi mutum ne nagar, kuma mai iya bakin ƙoƙarin ya ga cewa 'yan Najeriya sun samu kwanciyar hankali. Ya zo ya samu ƙasa a lokacin da wancan tsohon shugaban ƙasa ya yi dimi da ita. Yanzu an zo an fara saitawa, an cire tallafin mai fetur, shine wani abu. Ka faɗa min a Afirka inda ake sayan mai ƙasar ₦500. Mu muna fita muna zuwa har ƙasashen waje. Nawa ake sayar mai a Niger? Ka je Kwatano nan a leda ake sayar man. Ka je Saudiya ga nawa ake shan wahalar man.
Watakil yanayin kwanciyar hankali da kuma wadatuwar rayuwa ba iri ɗaya da can ba.
So shi yasa to kafin ka samu wadata sai ka sha wahala, sai kai building din abu tun daga grassroots. Idan Allah subhanahu wataala ya taimaki mai girma Bola Ahmed Tinubu, ya tsaya ya gyara ƙasar, ya gyara refinery din, ya gyara masana'antunmu, ya gyara wutan Najeriya, in Allah ya so da in the next couple years zaka ga cewa duk ɗan Najeriya ya girma abin da ya girma abin da ya sha. Amma ya za a yi barnar shekara 16, a zuwa ƙara barnar shekara 10, shekara 8, shekara 20 da nawa, shekara 20 da kusan shida, kuma rana ɗaya kawai ka ce wanda ya zo ko shekara bai tsafi kai ka so ya fafa mu. We all vote for incompetency. Dukkanin mu abin a zarge mu ne, me muka aikata? Kowa ya koma a local level din shi ga wani irin taimako kake ba gudunmuwar. Ɗaya daga cikin malaman muna jami'a yake cewa, "Think of what you do for your country." Ka tuna me zaka yi ƙasarka, not what your country can do for you.
Amma Warkar kada a kalli wannan bayani naka kamar idan jifa ta wuce kanka, musamman kan wannan tarnaki na rayuwa, shi yasa kake
Ba wai abin da ƙasar ka taimaka ba. Ai idan kana neman wanda yake cikin masifa, in ka samu mu da muke harkar automobile ka samu. Abin da muke biyan da roro ba mai fin naira miliyan 1.500, amma abin da muke biyan roro yanzu muna biyan kusan alman naira miliyan 6. Abin da muke yin container da baya fin naira miliyan 8, naira miliyan 12. Abin da muke biyan container naira miliyan 24. Abin da muke biyan trailer take ɗauko mana kaya container daga Lagos baya fin naira miliyan 1.500, amma abin da muke biyan yanzu naira miliyan 4.200 muke biya.
In ma ga maka abin da muke biya kuɗin custom duty da PTM, abin is too much. Amma saboda me? Mun kaddara cewa wannan zamanin jujaliya a haka take. Wasu ne suka bata ƙasar for good 16 years, yanzu kuma Allah ya kawo wanda zai gyara. To how do you expect wanda ya zo a last year 2023 ka ce zai fixing ɗinta a 2024 abin da aka bata? Da haka ni a na shugaban National Solidarity Forum for the His Excellency Mai Girma Bola Ahmed Tinubu, tunda sun ce za su 1 ga watan, mu kuma za mu fito ranar 20 ga wannan watan, kuma za mu zanga-zangan mu ta lumana, kuma za mu zanga-zanga da solidarity. Muna goyon bayan gwamnatin Mai Girma Bola Ahmed Tinubu, kuma muna mai addu'ar fata alkhairi. A yanda nake maka magana nan, muna da sama da mutane 10,000 wanda across the 19 state arewacin Najeriya, kuma za mu fito, kuma za mu tura DSS takarda, za mu tura police takarda. Su fa an tambaye su wane ne shugaban wanda zai jagoranci abin. In sun iya fito da mutanen, za su yi control ɗinsu. Ka je ka gani da aka yi sun kona kamfuna, sun kona masana'antu, hatta asibiti sai kona. Ƙarshe sai aka koma sata da vandalism. Da haka a mazarin mu na yan kishin ƙasa, bara mu kwanta mu bacci wasu kawai su zo su bata mana ƙasar mu, saboda wannan is a total political protest.
Ina sakonka na ƙarshe?
Sakona na ƙarshe shine ina kira ga matasan mu, matasa, ku tsoron Ubangiji, ku ba mutanen banza ba ne ba ku. Kar ku bari wani ya zo ya amfani da ku domin ya zo ya raba kan ƙasa. Najeriya ƙasa ce ɗaya wacce muke ita. Ko an raba Najeriya ko ba a raba Najeriya, ba mu da sama da Najeriya. Najeriya ta yi musu riga, ta yi musu wando. Yanzu sun ci sun ƙoshi, saboda biyan buƙatar za su zo su hargiza ƙasa, su sa mu rigima da iyayenmu, sa mu rigima da malamanmu, sa mu rigima da tangaran mu. A ƙarshe mu zo mu ƙona ƙasa, kuma ƙasa ta zo ta gagara, mu zo mu shiga cikin tashin hankali da bala'i. Da haka wannan zanga-zanga ba ra'ayi ba, kuma mun faɗa ba ra'ayi ba.